Wato irin waɗannan dabarun ne don in ba ku tsoro. To yanzu da sauri, ba mu da lokaci. Adamu koyaushe yana cikin sauri kuma ba shi da lokaci, har ma a kaina nake faɗi haka. Duk da haka, bari mu ɗan sha ruwa mai sanyi mai daɗi. Alhamdulillah, sannan mu fara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya kuma soya labaran tsoro. Adamu, ka kashe mu. Muna son labarin tsoro. Adamu, ka ba mu labarin tsoro. Ya Adamu, ina labaran tsoro? Haka ne, wallahi haka ne. Saƙonni masu yawa suna zuwa gare ni a kullum daga gare ku. Iyalina da ‘yan uwana da masoyana suna neman labaran tsoro daga gare ni, kuma a gaskiya, wannan haƙƙinku ne. Na yi kasawa a wannan fannin. To, na shirya kuma zan biya buƙatar ku har miliyan. Ba buƙata ɗaya ba, wa ya fi ku muhimmanci a wurina? A yau na kawo muku tarin labaran tsoro. Waɗannan ba labarai ne kawai ba. Wannan salad ɗin Adamu ne na labarai. Duk da haka, na kawo muku tarin labaran tsoro waɗanda za su hana ku barci a yau. Kuma ba shakka, duk daga shafin Adabin Ru'ub ne na marubuciya mai daraja, Laila Almutairi, wadda ba ta taɓa kasawa a gare mu ba wajen bayar da labaran tsoro. Kuma lallai, labaran da zan faɗa labarai ne na gaskiya waɗanda suka faru ga mutane, kuma suna aiko wa marubuciyar. Ita kuma tana watsa mana, ni kuma ina gaya muku. Magana mai daɗi, magana mai daɗi. To yanzu, ba na son in ɓata muku lokaci. Ku zo tare da ni in bari in kiɗa, ba ku tsoro, kiɗa. Labari na farko da muke da shi a yau yana da alaƙa da wani mutum da baya son faɗar sunansa ko ƙasarsa. Yana cewa, na yi tafiya zuwa London tare da ‘yar uwata da ‘yarta don neman magani. Kuma mun zauna a wani ɗan ƙaramin gida wanda gwamnatin ƙasarmu ke biyan hayarsa, kuma su ne ke ɗaukar nauyin duk tafiyar neman maganin, wato sun tafi ne don neman magani a London akan kuɗin gwamnati. Ya ci gaba da cewa, tun da ‘yar uwata da ‘yarta suna yawan zama a asibiti suna kuma yin barci a can, ni kuma ina cika lokacina da yawo, da daddare kuma in dawo gida. Makon farko ya wuce ban ji komai ba, komai ya kasance kamar yadda ya saba kuma al'amura suna da kyau. Amma bayan wannan makon, abubuwa suka fara faruwa da ni. Yana cewa, halin farko da ya faru da ni a wannan gidan shine ina zaune har dare, kuma ƙofar ɗakin girki tana gabana. Ina kallon talabijin, sai kawai na ga wata yarinya sanye da fararen kaya, sanye da farar siliki kuma gashinta a buɗe, ta shigo ta ƙofar ɗakin girki. Lokacin da na mai da hankali sosai, ba zato ba tsammani ta ɓace. Sai na ce wa kaina, tabbas ina mafarki ne kawai. Washe gari, na bar wayata a kan gado na fita zuwa falo, wanda shine ɗakin zama. Sai na ji wayar tana ruri fiye da sau ɗaya. Nan take na riga don in duba wayar. Na ce, tabbas ‘yar uwata ce take kira. Tana asibiti, don haka tabbas tana kira na. Abin mamaki, lokacin da na isa wayar, wayar tana wurinta, babu kira ko ɗaya. Wato babu kiran da ba a amsa ba ko kiran da ya shuɗe. Sai nan take na kira ‘yar uwata kuma ta tabbatar min da cewa ba ta kira ni ba. Sai na ce, wataƙila iyalina ne suka kira ni daga ƙasarmu, amma sun ce ba su kira ni ba, kuma a gaskiya babu kiran da aka yi, amma ina so in tabbatar ne kawai. Don haka na bar wayar na koma falo. Sai na ji wayata tana sake ruri a karo na biyu. A wannan karon, na yi tafiya a hankali, a hankali na shiga ɗakin. Ina jin sautin rurin wayar, kuma da zaran na shiga ɗakin, sautin ya tsaya.
Kuma lokacin da na duba wayar, babu wanda ya kira. Amma game da hali na biyu, yana cewa, a wata rana, da misalin ƙarfe 3 na asuba, na shiga ɗakin don in kwanta. Ba zato ba tsammani na ji sautin ƙwanƙwasa a ƙarƙashin gado, kuma na san adadin kwankwasawar daidai, sau uku ne. Sai na ce, wataƙila ina mafarki ne kawai. Duk da haka, barci ya gudu daga idanuwana. Sai na zauna ina kallon talabijin, kuma ba zato ba tsammani na ji kwankwasawar sau uku a karo na biyu. A nan, na tashi daga wurina na riƙe wata furen-furen gilashi da ke kusa da ni a bakin gado. Kuma na yi ihu na ce, "Wa yake ƙarƙashin gado? Fito!" Na faɗi hakan a karo na farko da Larabci, sannan na maimaita maganata da Turanci. Sai a hankali na runtse kaina ƙarƙashin gado, kuma da zaran na leƙa, ban ga kowa ba. Babu kowa a ƙarƙashin gado. A nan, na san cewa akwai wani abu, amma ban so in gaya wa 'yar uwata ba, domin matsalolin 'yarta da rashin lafiyarta sun isa. Don haka na jure wa gidan da abin da ke faruwa a cikinsa, har ma na fara jin sautinsu suna magana a cikin gidan. Suna magana da harshen da ba a fahimta kuma da sauri. Kuma a wani dare, na kashe komai na tafi barci. Na tafi barci a ɗakina, kuma da zaran na kwanta a kan gado, sai na ji sautin talabijin yana aiki. Sai na je don in kashe shi, in dawo in kwanta a karo na biyu. Sai talabijin ya sake aiki a karo na biyu, kuma duk lokacin da na kashe shi, yana komawa aiki. Kuma ku yi tunani, na ci gaba da wannan halin har zuwa safiya bayan wani ɗan lokaci kaɗan. Lamarin bai tsaya a nan ba, sai ma ya tabarbare. Na fara ganin wasu 'yan gajeru guda uku, gashinsu dogo har kafaɗu, kuma suna sanye da tsofaffin tufafi marasa kyau. Wata rana na farka daga barci sai na ga ɗaya daga cikinsu a kan akwati, kuma da zaran na duba shi, sai ya ɓace. Daren da nake yi kuma ya fara zama babu barci saboda hayaniyarsu mai damuwa. Ina jin kamar suna wasa a gefena a kan gado. Na ci gaba da wannan halin har zuwa ranar da 'yar 'yar uwata ta fito daga asibiti, inda ta yi hutu a can don murmurewa. A wannan ranar, na farka da safe daga barci sai na ji muryar 'yar 'yar uwata tana magana da dariya. Kuma lokacin da na matso kusa da ita, sai na ga tana magana da kanta tana dariya. Amma kamar tana magana da wani ne tana masa dariya, kuma tana ce masa tana dariya, "Ka matsa mini." Sai na ce mata, "Bismillah, me ke damunki?" Sai ta amsa min ta ce, "Babu abin da ke damuna." Mai ba da labarin yana cewa 'yar 'yar uwarsa tana da shekaru 17, amma hankalinta kamar na yarinya ce 'yar shekaru 10. A nan, na yi magana da 'yar uwata na gaya mata duk abin da ya faru daga farko har ƙarshe, kuma na roƙe ta da mu canza gida. Bayan wata ɗaya da zama a wannan gidan, an canza mana gida muka fita daga ciki. Kuma a ƙarshe mun rabu da wannan halin. Amma labarinmu na biyu ya faru ne a shekarar 1990. Kuma mai labarin yana cewa mu iyali ne da muka ƙunshi 'ya'ya maza biyar, da mahaifiyata da mahaifina. Ya ce ɗaya daga cikin 'yan uwana ya samu matsala mai tsanani tsakaninsa da mahaifina, don haka ya fita ya zauna shi kaɗai a wani gida. Kuma saboda ba shi da isasshen kuɗin hayar gida, ya tilasta wa kansa zama a wani wuri mai nisa wanda har yanzu ake ginawa. Wato har yanzu ana cikin gini a wurin, kuma wasu gidajen sun riga sun kammalu. Amma yankin gaba ɗaya har yanzu akwai gidaje da yawa da ake ginawa, kuma yawancin masu gidajen da suka kammala har yanzu ba su zauna ba, suna jiran yankin ya kammala sannan su zauna a can. Babu wanda yake so ya zauna shi kaɗai. Duk da haka, Ɗan uwana Khalid ya sami gida a can kuma farashinsa ya kasance mai arha sosai, don haka ya yi hayarsa ya zauna a ciki. Ya yi shekara ɗaya cikakkiya yana zaune a wannan gidan. Bayan da wannan shekara ta shuɗe, shi da mahaifina sun sulhunta kuma sun yi alheri da juna, kuma ya dawo gidanmu. Amma lokacin da ya dawo, halayensa sun kasance masu ban mamaki. Ba shi ba ne ɗan uwana da na sani. Misali, lokacin da yake zaune a wajen taro ko a majalisa, muna jin yana magana da kansa. Kuma a wata rana, ɗan uwana na biyu ya ji shi yana magana da kansa, kuma kamar yana magana da wata yarinya ne. Yana cewa mata, "Kin dame ni, kin manne mini, kin bi ni duk inda na je," kuma yana masa dariya. Kuma lokacin da ɗan uwana ya shiga wurinsa, sai ya ɗan rikice haka ya tafi ɗakinsa. Kuma da daddare, muna jin muryar dariyarsa, yana dariya shi kaɗai a ɗakin kamar akwai wani mutum tare da shi. Yana zaune shi kaɗai a ɗakin muna jin sautin dariya, kamar ya shigo da wani tare da shi ɗakin suna zama suna magana suna dariya tare. Yana shiga ɗakinsa daga ƙarfe 8 na dare kuma baya fita sai lokacin aiki da safe, kuma idan ya fita, yana fitowa cikin kwalliya da kyau kamar ango ne. Kuma koyaushe yana rufe ƙofar ɗakinsa, baya barin ta a buɗe. Kuma akwai abubuwa da yawa da suka faru. Amma abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba shine a wata rana na sauka da ƙarfe 2 na asuba zuwa ɗakin girki. Na ga ɗan uwana Khalid yana wasa da ruwa. Ɗan uwana babban mutum ne. Na gan shi yana wasa da ruwa kamar yana bin wani ne yana zuba masa ruwa, kuma yana dariya yana cewa, "Zan kama ka. Kada ka gudu." Sai na shiga wurinsa ba zato ba tsammani na ce masa, "Me ke damun ka? Da wa kake magana?" Sai ya gigice ya ce min, "Babu kowa." Sannan ya bar ni ya tafi. Kuma ya ci gaba da wannan halin har sai da wata rana mahaifiyata ta yanke shawarar shiga ɗakinsa. Kuma lokacin da ta shiga ɗakinsa, sai ta ga kamar ɗakin mutumin aure ne. Kamshin turare da hayaƙin turare ne, kuma siffar ɗakin na mutumin aure ne. Kuma ba tare da ɗan uwana ya sani ba, mahaifiyata ta tafi wurin wani malami. Sai malamin ya gaya mata cewa, akwai yiwuwar ɗanka yana da shafar aljanu ko kuma wata aljana ce take son sa. A nan, mahaifiyata ta razana kuma ta shiga damuwa, don ta tabbatar, sai ta tashi ta nemi a aurar masa da 'yar 'yar uwata, cousin, wato don ta sanya shi a gaban wani lamari mai wuya. Yi, ka yi aure. Sai muka ce mata, "Ya Umma, kada ki zalunci yarinyar. Da farko ki bar shi ya nemi magani, mu ga me ke damunsa, sannan ki aurar da shi." Amma mahaifiyata ta ƙi ta ce, "Dole ne in aurar da shi yanzu. Ita ce uwar da ta je ta nemo masa aure kuma shi kenan." Wato ta sanya shi a gaban wani lamari mai wuya. Don haka, ɗan uwana Khalid, da zaran ya san labarin, ya yi faɗa da mahaifiyata ya ce mata, "Me yasa ba ki gaya min tun farko ba?" Kuma mahaifiyata ta amsa masa ta ce, "Na riga na nemo maka aure shi kenan. Idan kana so ka ɓata min rai, to ka ɓata min yadda kake so. Lamarin yana hannunka yanzu." Duk da haka, ɗan uwana Khalid ya fara zama da 'yar 'yar uwar mahaifiyata Rim kuma ya ƙara saninta sosai. Kuma bayan da suka fara magana da juna, ɗan uwana Khalid ya so ta, ya so 'yar 'yar uwar mahaifiyata Rim kuma ya canza. Kuma shi kenan yanzu yana son ta kuma yana so ya aure ta. Kuma a farko ya yi fushi, amma yanzu shi ne yake son ta. Amma bayan wani lokaci, halinsa ya canza kuma ya juya, kuma muka fara jin muryarsa yana ta faɗa da ihu kawai. Yana zaune a ɗakin shi kaɗai muna jin ihunsa kamar yana faɗa da wani.
Kuma koyaushe yana maimaita kalmar, "Me kike so daga gare ni? Ki rabu da ni." Bayan haka ya yi rashin lafiya kuma ya zama kullum kwance a kan gado, kuma a kullum muna kai shi wurin malamai don su yi masa ruƙiyya, amma abin takaici, babu wani amfani. Halinsa bai canza ba. A wata rana, sun ba mu sunan wani malami na musamman, suka ce mana, ku kai shi gare shi ya yi masa ruƙiyya. Kuma lallai, da zaran wannan malamin ya fara masa ruƙiyya, sai aljana ta fara magana da malamin ta gaya mana cewa Khalid ba zai yi aure ba, kuma ba za mu yi farin ciki da aurensa ba sai zuwa kabari. Kuma Khalid ya ci gaba da wannan halin tsawon shekaru 2, kuma amaryarsa tana tare da shi, wato 'yar 'yar uwa Tarim. Ta manne masa kuma ta yarda ta aure shi har ma ba tare da biki ba, sun so juna. Amma talakawa ta wahala da shi har zuwa wani lokaci da aljana ta ƙone ɗakin ɗan uwana. Amma alhamdulillah, shi da matarsa sun fita daga ciki ba tare da wani lahani ba. Kuma bayan shuɗe shekaru 3, matarsa ta nemi saki, kuma haƙƙinta ne ta nemi rayuwarta tare da mutum mai lafiya da bashi da wata matsala. Ta jure tsawon lokaci, amma babu amfani, babu abin da ya canza. Mai ba da labarin ta ce, mun canza komai, har ma gidan mun canza, kuma ɗan uwana Khalid ya ci gaba da wannan halin har sai da shekarunsa suka wuce 50. Kuma idan yana magana da mu, baya magana sai game da mamayewar Kuwait da kuma Saddam Hussein da kuma abubuwan da suka faru a yaƙin. Kuma yana tambaya game da mutanen da suka mutu shekaru da yawa da suka wuce. Kuma a shekarar 2022, a cikin watan Ramadan, ya rasu sakamakon bugun zuciya, Allah ya ji kansa. Saboda haka, manzon mu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi gargaɗi game da namiji da zai kwanta shi kaɗai a gida, saboda irin waɗannan dalilai. Kuma a yanzu na zo muku da labari na uku kuma na ƙarshe. Wata mata tana cewa ita da mahaifiyarta da ɗan uwanta suna zaune a gida ɗaya. Kuma ɗan uwanta yana yawan zama a waje, koyaushe yana tare da abokansa. Amma mahaifiyata, saboda tsufanta, tana yin barci da wuri. Ni kuma ina son yin daddare, kuma ina yawan cika lokacina da shafukan sada zumunta. Ina kallon labaran Anas Jabir. A'a, ba ta ce haka ba. Wannan daga wurina ne, ko kuma ina karanta littattafai. Duk da haka, yarinyar tana son yin daddare. Tana kallon talabijin ko tana amfani da shafukan sada zumunta ko tana karanta labari. Kuma a ɗakinta da ke da baranda mai faɗi, tana kallon talabijin ko tana amfani da shafukan sada zumunta. Ba zato ba tsammani ta ga kamar wani yana tsaye yana kallonta daga baranda. Kun san yadda hotunan mutum-mutumi, mannequins, a kasuwanni suke? Daidai wannan siffar, amma launinsa baƙi ne. A karo na farko, ta ce, wataƙila ina mafarki ne kawai. Amma bayan haka, abin ya fara maimaituwa, kuma ta fara ganin su a fili. Kuma a wata rana, ta yi ƙoƙarin nuna kamar ba ta gani ba, kuma kamar ba ta mai da hankali ba, sai ya ci gaba da motsi a gaban ƙofar baranda, kamar yana so ya ja hankalinta ne. Yana shiga ƙofar kuma yana komawa. Ta sake cewa, "A'uzu billahi mina shaiɗan," kuma ta ce wa kanta, tabbas ina mafarki ne kawai. Har sai da wannan abin ya faru da ita wanda ya ɓata mata tunani. A wata rana, ina wanka, sai kawai na ji wani ya buga min baya, kuma bugun yana da ƙarfi har ƙafata ta karkace kuma zan faɗi sai na riƙe sink. Sai na tsorata na fita daga ban ɗaki da sauri. Wato, na ji bugun da gaske, ba wai ina mafarki ba ne. Kuma bayan wannan abin, sun ɓace tsawon kusan mako guda.
Kuma ban ƙara ganin komai ba. Har sai da wata rana, na fita da motata na tsaya a wurin tafiya, Mammaha. Wani wuri ne da mutane ke motsa jiki. Ina so in ɗauki hoto in sanya a Snapchat ɗina, kuma babu kowa a kan titi, kuma yanayin yana zafi, kuma babu wanda yake tafiya a wurin tafiya. Motoci kawai suna wucewa suna dawowa. Kuma yayin da nake ɗaukar hoto a mota, sai na ji sauti kamar wani yana ƙwanƙwasa tagar motar. Na juya amma ban ga kowa ba. Saboda tsoro, na fito daga motata na fara duba kewaye. Na ce, wataƙila akwai wani ko wataƙila akwai wani a cikin motar kuma ban gani ba. Don haka saboda tsoro na sauka. Kuma lokacin da na duba kewaye da motar da ciki, ban ga kowa ba. Kuma na rantse da Allah, na ji sautin kwankwasawar a fili, sautin yana da ma'ana sosai. Kuma lamarin ya ci gaba da ni. Kuma duk inda na je, ina jin kamar akwai wani yana bin bayana. Ina juyawa da sauri amma ban ga kowa ba, ko da ina a cibiyar kasuwanci ko babbar kasuwa. Kuma mutane sun fara lura da halayena na, kuma na fara jin kunya. Ba na son fita tare da abokaina. Har ma ku yi tunani, ina zaune tare da abokaina a cafe ko gidan abinci, ba zato ba tsammani in tashi daga wurina, in ji kamar wani zai kawo min hari. Za ku ce, to menene yake faruwa da ni? Ina fatan za ku taimake ni. Yanzu zan tambaye ku, me kuke tsammanin yake faruwa da ita? Ku rubuta min a ƙasa a cikin sharhi, ko mun yarda da waɗannan labaran ko ba mu yarda ba. Na tabbata cewa yawancin waɗannan abubuwan sun faru ga ɗaya daga cikinku, kuma mutane da yawa sun shiga wannan ƙwarewar har ma fiye da haka. Kuma aljanu an ambace su a cikin Alƙur'ani, kuma mutane da yawa sun fuskanci irin waɗannan yanayi har ma fiye da haka. Don haka, ina fatan dukanku za ku kare kanku kuma ku kiyaye kanku sosai. Kada ku shiga wurare masu duhu ku kaɗai. Ku yi ƙoƙari koyaushe ku karanta azkar ɗinku, kuma ku juya ku kalli bayanku. Wataƙila za ku sami ɗaya daga cikinsu yana tsaye tare da ku yanzu. Ko wataƙila akwai wani yana sauraron labaran tare da ku yanzu yana dariya, kuma mai yiwuwa yanzu zai bayyana muku. Haya, zan gani yanzu. Ya ku masoya labaran tsoro, menene kuka amfana ban da ni yanzu ina yin hoto kuma lokacin ya kusan ƙarfe 9:30 na dare, kuma ina jin tsoro. Kuma yanzu kuna jin tsoro. Ni na fi ku tsoro fa. Me zan yi? Kuna son labaran tsoro. Yaya zan yi barci ni? Ni yaya zan yi barci yau? Ban sani ba. Duk saboda ku ne, zan sha ɗan ruwa mai daɗi. Alhamdulillah. A'uzu billahi minash shaiɗani rajim. Wallahi na ga madubin fuskata a nan na tsorata. Allah ya gafarta muku. Har ma Lulu yana tsoro yana cewa, waɗannan labaran marasa daɗi ne? Me yasa haka ya Adamu? Lulu su ma suna so. Me zan yi? Duba. Lulu ya yi fushi da ni. Yana so. Shikenan. Haƙƙinku ne. Wannan kanku na sumbata. Me zan yi da kai? Yi. Yi. Ba komai. Yi. Ka bani. Koyi. Dubu. Ma'akil ne. Sanaga. Wataƙila magana ce ta wasa ko ta yau da kullum. Kuma mu gaya masa labari don mu tsorata shi. Me zan ƙara yi? Snapchat ma yana son labarin tsoro don ya biyo baya. Yi. Yi. Shikenan mun gama. Zan tafi barci. Kuma haka muka isa ƙarshen labarinmu. Ina fatan na isar muku da shi ta hanyar da kuka so. Idan kai ne karo na farko da ka ganni, kada ka manta ka yi mana subscribe a tashar. Kuma idan ku ne masoya na da, kada ku manta da like kuma ku kunna ƙararrawar sanarwa don ku sami duk wani sabon abu nan da nan. Kuma a ƙarshe, ina so in ce muku, Ina son ku sosai, sosai, sosai. Allah ya ba ku lafiya da ƙoshin lafiya. Ni ne ɗan uwanku,